Shi mashigin Hormuz wuri ne wanda dukkan wani mai wanda yake a yankin Gulf ke biyowa ta nan wurin, yana fita yana shiga yana tafiya Turai. Kuma hana ta ɗaukan wannan matakin abu ne mai wahalar gaske, saboda ba wai iya sojojin ruwa ba, akwai nakiyoyi na ƙarƙashin teku wanda Iran ta daɗe da shimfiɗa su. Saboda haka idan ta hana ka wucewa, ba ka da yadda za ka iya zuwa ma ka warware waɗannan nakiyoyin. Su da suka dasa su, su ne kaɗai za su iya warware su ko kuma tada su. Su Iran, wannan tsarin nasu na gwamnatin Jamhuriyar Musulunci, Amurka ta zo ta cire. To kuma da suka ga su 'yan ƙasa ma gaba ɗaya ma kamar ma tunzura su ma aka yi ma suka fito suna makoki, a lokacin Amurka ta tabbatar da buƙatar ta na sauyin gwamnati a Iran babu ita. Haka wannan ya tabbatar tone in ya canza. Abu na biyu, waɗanda suke ɗauke da sansanonin sojin Amurka, wannan ƙasashen Larabawa da ita Isra'ila, ba sa iya kare kansu 100% daga makamai masu linzami da suke fitowa daga Iran. Ba su da wani isassun makamai masu yawa waɗannan na kakkaɓowar. So haka ba za a daɗe ba ƙasashen Larabawa nasu zai ƙare. Shi yasa kaji Amurkan suna neman tsagaita wuta, su kuma Iran suna cewa a'a, ba za a tsagaita wuta ɗin ba sai an je inda za a je. Shi mashigin Hormuz wuri ne wanda dukkan wani mai wanda yake a yankin Gulf ke biyowa ta nan wurin, yana fita yana shiga yana tafiya Turai. Saboda haka yankin na ƙasar Iran ne, kuma duka-duka faɗin shi bai wuce kilomita 30 ba. So haka Iran tana da iko da shi, ta jima da nazari a kansa, ta jima da shirya masa wannan wurin. Saboda haka rufe wannan wurin zai janyo babbar masifa ta tashin farashin ɗanyen mai. Kaso 25% na man duniya ta nan yake wucewa, fiye da haka ma wani lokacin. Saboda haka dole ne za su samu matsaloli. Daga fara rufe shin za ka ga da farashin ɗanyen man ya yi sama, da na farashin zinariya shi ma ya yi sama. Saboda haka wannan matakin da Iran ta ɗauka dama yana ɗaya daga cikin matakan da ake sa ran za ta iya ɗauka idan an kai mata hari. Kuma hana ta ɗaukan wannan matakin abu ne mai wahalar gaske, saboda ba wai iya sojojin ruwa ba wanda za su hana jirage wucewa, a'a, akwai nakiyoyi na ƙarƙashin teku wanda Iran ta daɗe da shimfiɗa su, wanda ake kira sea mines. Saboda haka idan ta hana ka wucewa, ba ka da yadda za ka iya zuwa ma ka warware waɗannan nakiyoyin. Saboda haka su da suka dasa su, su ne kaɗai za su iya warware su ko kuma su ne kaɗai za su iya tada su. Saka wannan ba ƙaramin babban matsala za a janyo ba ta gurguncewar tattalin arziki, ba ma na ƙasashen duniya da ke yankin ba, na duniya ma baki ɗaya.
Shugaba Trump ya yi magana cewa ƙasar Iran tana neman a koma teburin sulhu, wanda ita kuma ta ƙaryata wancan labari, wanda yanzu haka tana ci gaba da kai hare-hare a sassa daban-daban.
A to, ai an kai lokacin da alama ita gwamnatin Amurkan ita ta so a ce tumura an zauna. Wani abin da ke faruwa shine su Iran, wannan tsarin nasu na gwamnatin Jamhuriyar Musulunci da suke da ita tun 1979, wannan tsarin Amurka ta zo ta cire. Shi yasa tashin farko suka kashe shugaban addini na ƙasar, jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, kuma suka so su ce 'yan ƙasa zo su karɓe. To kuma da suka ga su 'yan ƙasa ma gaba ɗaya ma kamar ma tunzura su ma aka yi ma suka fito suna makoki, miliyoyinsu suka wuni a titi, kullum sai an fito an yi makoki ɗin nan. A lokacin Amurka ta tabbatar da buƙatar ta na sauyin gwamnati a Iran babu ita, ta yi sallama da wannan. So da haka sai ta koma kuma ta fara maganar sai ta rage wa Iran ballistic missiles ɗinta, makamai masu linzami, shirinta na nukiliya, shirinta na daina ɗaukar nauyin ƙungiyoyi a wajen Iran. So haka wannan ya tabbatar tone in ya canza. Abu na biyu shine shi wannan yaƙin, waɗanda suke ɗauke da sansanonin sojin Amurka, wannan ƙasashen Larabawa da ita Isra'ila, ba sa iya kare kansu 100% daga makamai masu linzami da suke fitowa daga Iran. Domin a faɗin duniya, a duk makaman da ake kerawa, wannan makamai na air defense, su missiles ɗin na air defense, wato makamai masu linzami na air defense na kare kai daga harin sama, Suna daga cikin mafi tsada a duniya. Duk guda ɗaya idan ta harba, in ƙasar Laraba ta harba ko Amurka ta harba, ana asarar kusan dala miliyan 2, dala miliyan 5. A na Dubai ma wanda yake dala miliyan kusan 10 duk guda ɗaya. So aka su kuma Iran suna da makamai masu sauƙin gaske wanda baya wuce dala 20,000, kamar Shahid ɗin nan da suke yi, drone ne kuma makami ne mai linzami na ƙunar bakin wake, kamikaze, bai wuce dala 20,000. So aka Iran tana yin su sama da kusan kullum tana yin, tana kera kamar 400. Idan ta tashi ta watso su da yawa, zai rikita radar ɗin da ke ƙasa ne, so sai su rasa wanne za su harba, wanda kuma ba a harbe shi bai afka. To wannan abin Amurka ta hango cewa ba su da wani isassun makamai masu yawa wa'annan na kakkaɓowar. So haka ba za a daɗe ba ƙasashen Larabawa nasu zai ƙare. Wani rahoto ma da jaridar Bloomberg ta buga ya ce nan da kwana 4 na Qatar zai ƙare, duk da dai Qatar ta ce ba haka ba ne. So da haka idan aka kai ga sun ƙare, su kuma na Iran ba su ƙare ba, akwai matsala. Wannan shine abin da ya faru a June a bara lokacin da aka fara faɗa tsakanin Iran da Isra'ila. An kai air defense kamar THAAD da David Sling da Patriot da Iron Dome, duk an shirya su a ƙasa. To amma makamai masu linzami na Iran, sau da yawansu, ga arha, kuma babu gaggauta ana jefo su, sai suka kasance ana wullo su suna kakkaɓo wasu, wasu suna fadawa, a haka haka har suka karar da wanda suke kare Isra'ila. So haka nan da nan sai Isra'ila suka nemi a tsagaita wuta. Cikin kwana 12 aka kawo ƙarshe. So aka wannan karan ma da akwai alamar irin wannan abin ya taho ga dangada. Shi yasa kaji Amurkan suna neman tsagaita wuta, su kuma Iran suna cewa a'a, ba za a tsagaita wuta din ba sai an je inda za a je.
Ga matakin gwamnatin Amurka na kiran 'yan ƙasarta da ke wancan yanki na Gabas ta Tsakiya na cewar su bar wannan yanki saboda hatsarin da ke tattare da gurin. Ba mu san ya kuke kallon sa matsayin ku na masana ko masu bibiyar sha'anin yau da kullum ba.
To ai Amurkan ta fahimci 'yan ƙasarta suna cikin babban hatsari, domin a watan Yuni shekarar 2025 da ta gabata, a faɗan da aka yi na kwana 12 nan tsakanin Isra'ila da Iran, kaga Amurka sau ɗaya ta kai hari cikin Iran, ita ma Iran sau ɗaya ta kai hari a sansanin sojan Amurka da ke Qatar. To amma ba su tunanin abinda Iran take faɗa cewa wannan lokacin kuma an kai mata hari za ta kai dukkanin wani sansanin sojan Amurka da ke yankin Gulf za ta kai mishi hari ba. Ba su tunanin da ta faɗi haka ba za ta iya cika wannan magana, kuma ba ta yi tunanin idan Iran ta yi hakan ba za ta aikata. Saboda haka ganin cewa yadda Iran ta fara mai da martani tun daga ranar Asabar har kawo yanzu, kuma babu kakkautawa, a dole ya sa 'yan ƙasar Amurka da ke wurin su shiga cikin hatsari, domin hatta sojojin da suke barin sansanonin sojinsu suna koma suna ɓoyewa a hotel-hotel, musamman a cikin Dubai da Abu Dhabi. Ai za ka ga ana targeting, ana kaiwa shi kanshi hotel ɗin hari, da kuma Abu Dhabi a suma hotel hotel za ga ana kai musu hari. Saboda haka duk inda suke, su ma Iran ɗin sa ƙoƙarin farmakar su. Wannan ne dalilin da ya sa ita kanta Amurkan ta yi ƙoƙarin kira ga su wayannan mutanen ta kwashe 'yan ƙasarta suna ficewa, musamman daga dukkanin wannan yankin na yankin Gulf.
Ga kalaman da shugaba Trump ya yi ga Birtaniya na cewar ta ƙi tallafa masa a wannan yaƙi da suke yi. Shin me haka yake alamtawa? Wasu na ganin kamar shi Trump ɗin ya fara tsorata da yaƙin ne, la'akari da yadda ita Iran ɗin ta riƙe wuta.
Eh, za ka iya cewa haka, amma dai ita Birtaniya yanzu ma ba ta daga cikin wasu ƙasashe masu tashe a duniya ta fuskar yaƙi. Shi yasa tafiya son ma ta tsoma kanta cikin irin wannan rikicin ba yanzu ta je gadan-gadan. Su kansu jami'an gwamnatin Amurka daga Washington a Talata ɗin nan za ka ji suna maganganun cewa ba fa yaƙin su ba ne, dama Isra'ila Netanyahu ne ya janyo su ciki. So haka an fara samun maganganu kunji kunji. In ka an fara kuskus da kunji kunji, to ba a samun nasara din kenan. Ta Birtaniya abu biyu ne ya janyo. Na farko, da ai shi prime minister ya ce suna ciki. To da aka yi musu hari cikin Cyprus, kan sansanin sojin Birtaniya da ke Cyprus, inda Cyprus kusa da Turkiya take, aka kai hari, makamin linzami ya ji Cyprus, sannan ya zo ya canza tone, Ya ce shi a kan harkar tsare kansu suke ciki, ba wai harkar kaiwa Iran hari ba, su ba su a cikin wayanda suke kaiwa Iran hari. So gaskiyan magana, ƙasashen duniya, musamman su Amurkan da Isra'ilan, shirin da suka yi gaskiya kwalliyarsu ba ta fara biyan kuɗin sabulu ba har yanzu. Saboda haka da alamu sai sun koma sun sake sabon lissafi wannan karan ma.